Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barkanmu dai.
A cikin shirin da ya gabata, har yanzu malama tana mana bayani ne akan siffofin Allah Subhanahu wa ta'ala. Har take ce mana ba wanda ya dace mu so fiye da shi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan cewa ba wanda ya dace mu so fiye da Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna cikin tsaka da shirin sai lokaci ya mana halinsa. Yanzu muna son ki ɗora mana daga inda muka tsaya.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muna nan a cikin shirinmu na babban jihadi. A cikin shi muke so mu san maƙiyinmu shaiɗan.
Haka ne.
Idan masu kallon mu suna biye, muna magana ne akan cewar idan ba mu san kanmu ba, ba za mu san babban maƙiyinmu shaiɗan ba.
Haka ne.
To, mun ɗan yi bayani akan muhimmancin sanin kai da kuma tasirin mai kyau na idan mutum ya san kanshi da kuma mummunan tasiri idan mutum ya jahilci kanshi.
Na'am.
Sannan kuma sai muka zo muna bayani akan cewar mutum idan yake so ya san kanshi, ya san maƙiyin shi, ya san addinin shi, ya san rayuwar shi ta duniya, ya san yadda zai samu lahira, to babu wanda ya fi cancanta da ya aiko masa waɗannan bayanan ya karɓa sai Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
To sai kuma mana tambaya cewa to yaya za mu yi a mana bayani a taƙaice wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala domin mu san cewar shi ya fi cancanta da ya aiko mana da saƙo mu karɓa. Shi ya fi cancanta da ya tsara mana yadda za mu yi rayuwanmu a nan duniya da kuma dacewanmu a lahira. To sai muka ce sanin Allah ta'ala zatin shi ba zai yiwu ba, amma ta hanyar siffofin shi bayi za su iya fahimta. Siffofin da shi ya yi mana bayani a cikin Kur'ani, ko wanda suka zo mana a cikin ruwaya, ko kuma waɗanda wasu tajribobi da muka iya gani a rayuwarmu ta duniya. Ko ba haka ba? To muka yi bayani akan muna karanto wasu ayoyi da shi Allah ta'ala ya mana bayanin ko shi wane ne. Sannan kuma mun ɗan ba da misali akan ita rayuwar duniya ɗin, idan muka yi zurfin tunani akan wani abu da muka saba gani yau da kullum, za mu san cewa akwai wani Allah ta'ala wanda ya fi ƙaunar bayi fiye da kowa.
Haka ne.
Kamar muka ba da misalin soyayyar uwa ga ɗanta.
Na'am.
To, har kuma muka ɗan ba da misali akan tarbiyyar Allah ta'ala ga bayinsa. Yanda lahaza lahaza yake aiko mana da rayuwa, muke shaƙan numfashi, yake ciyar da mu, yake azurta mu.
Na'am.
Sannan kuma yake riƙe da rayuwarmu, yake kare mu daga dukkan wasu musibobi da bala'o'i da suke zagaye da mu. To mun zo muna bayani akan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Na'am.
Muna magana akan cewa iyyaka na'budu, in mutum ya ce iyyaka na'budu, to babu wanda ya fi so, yana nufin kenan ba wanda na ɗauka a matsayin wanda nake bautawa sai Allah.
Haka ne.
Ba wanda zan siyar da kaina gare shi sai Allah ta'ala. Ma'ana ba zan siyar da kaina ƙasa ga Allah ta'ala ba, ƙasa ga darajata da ƙimata ba.
Na'am.
Sannan mutum ya ce iyyaka na'budu, ba shi da wani ma'ashuƙi, mahabubi, babban masoyi da ya wuce Allah.
Gaskiya.
To muna magana akan cewa idan mutum yana so a sauƙaƙe ya iya cire hannunsa daga saɓo, Ba tare da ya ga cewar wani abu ne mai wahala ba, ba tare da ya ga cewa wani abu ne mai girma ba, to ya sa soyayyar Allah a ran shi. A sauƙaƙe in mutum ya faɗa tarkon so na Allah Ta'ala, to zai iya aikata duk abin da Allah Ta'ala ya ce.
Gaskiya ne.
Shi kuma mun sha faɗa, soyayyar Allah ba za ta yiwu ba sai na san kaina.
Gaskiya ne.
Idan na san kaina shine zan samu ma'arifatullah.
Gaskiya ne. Haka ne.
Na san Allah Ta'ala. In na san shi shine zan iya so shi. Mutum baka san shi ba, ya za a yi ka so shi?
Na'am.
Kamar misali wani a gaya maka labarin shi.
Gaskiya ne.
A ce ka san wane ko ya ce a'a ban san shi. Ai wane shi ne yake da kaza da kaza. Ai faɗi kususiyoyi. A ce ina wanda da azumi yake kawo muku abinci, ya ce to ai shi ne.
Abinci haka. Na'am.
Ina wannan wanda ran nan ya taimaka wa ɗan wane ya samu kuɗin da zai biya makaranta, ya ce ai eh na san, to ai shi ne.
Makaranta. Na'am.
Ina wannan wanda ya ba da taimako aka gyara hanyar da misali a ce mota da za ta wuce, ce to ai shi ne. Ina wanda ya ba da kuɗin nan aka gina masallaci da makaranta da waye, duk dai irin dai ayyukan alkhairi da siffofi masu kyau na mutum.
Haka ne.
Ai ta faɗa.
Haka ne.
Ya ce a'a, au shi ne, ya ce to ai zo ma in ɗauke ka in kai ka wajen shi. Sai a ɗauki mutum sai a kai shi wajen.
Gaskiya ne.
To yana ganin shi saboda ya san irin siffofin shi mai kyau da kyawawan ɗabi'unsa da halin shi. Ƙila ma yana ganin shi sun je su gana, ya ga ya masa sakin fuska, ya tarbe shi, ya girmama shi.
Gaskiya ne.
An kawo musu abin da ake tarbar baƙi da shi da zai tafi su yi musu alkhairi da sauransu. Yana fitowa sai ya ce sai ni har na ji ina son wane. Me yasa zai so shi?
Gaskiya ne. Sabida kyautata wannan da ya yi masa.
Saboda ya san kyautata da siffofin shi na kamala, kuma sai ya san shi.
Haka ne.
Da a ce duk siffofin shi na kamalan nan da yake da shi amma bai san shi ba, ba yanda za a iya so shi. Ƙila kawai zai so shi a matsayina ne ƙilan ɗan uwana ne mutum mumini musulmi.
Haka ne.
Amma idan ya ji waɗannan siffofin kaza da kaza zai ji yana son shi. To shine bayan da za a yi ba mu san Allah Ta'ala ba kuma mu iya sa shi a ranmu. Shi yasa a sauƙaƙe ba ma iya daina sabo. Shi yasa a sauƙaƙe ba ma iya yin ibada.
Gaskiya ne.
Sai muga cewa Allah Ta'ala ya ce mu yi sallah. An kira sallah. Bari mu tashi mu yi mu huta.
Kana zaune ba ka tashi ka yi. Mm.
Sai ki ji an tashi an yi ƴar Mutum ba shi da shauƙi na Allah Ta'ala.
Gaskiya.
Za ki ga cewa muna da lokacin komai, amma in wannan lokacin Allah Ta'ala ya zo za mu wannan ɗin shi.
Lokacin sallah ne. Mm. Cancel.
Za mu cancel shi, babu shi a lissafi. Muna da lokacin da za mu zauna mu ci abinci, lokaci na musamman, ba ma cin abincin ba, sai a ɓata awanni ana tsara dafa abincin.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Mm.
A tsara shi, a dafa shi, yayi kyau, yayi ƙamshi, sannan mu zo mu zauna mu ci. Muna da lokacin cin abinci.
Haka ne.
Muna da lokacin kallon TV da sauraron rediyo.
Gaskiya ne. Lokacin chatting a waya.
Wannan dama ba a magana.
Mm.
Wannan ba ma sai na ce.
Gaskiya ne wannan.
Muna da lokacin da za mu zauna ko mace da mijinta su yi hira.
Mm.
Mu yi hira da yaranmu, mu yi wasa da yaranmu in sha Allah dai ana yi. Wannan wajibi ne a yi wasa da yara.
Haka ne. Mm.
Muna da lokacin da za mu je unguwa, mu je suna, mu je biki, mu yi kwalliya, mu yi sharholiyar da muke so. Amma idan Allah Ta'ala ya ce to bawana ka zo yanzu lokacina ne, ni na ma saman maka da lokacin, sai mu ce Allah Ta'ala ba mu da lokacin ka.
Gaskiya ne.
Me yasa? Saboda ba mu san shi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Yanzu saboda rashin sanin Allah Ta'ala ya sa mu har muke yin abin ba ma kiyaye ladabi a gaban shi, ba ma girmama shi yanda ya kamata. In ba mu misali, kina da wata aminiya ƙawa wanda kuke son junanku.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai kuka sa lokaci za ku haɗu da juna. Hmm?
Na'am.
Ko kuma masoya wannan za su yi aure suka sa lokaci za su ai ƙilan kafin lokacin yayi ma ana duba me?
Lokacin, kan lokaci yayi.
Ana duba agogo. Mhm. Kan lokaci ya wuce, yaushe zai yi, mutum yana shauƙi.
Mm. Ya ƙure. Mm.
Ko ba haka ba?
Mm. Haka ne.
To duk wannan lokacin da aka sa, me yasa na sa wannan lokacin? Saboda ina son shi, saboda na san shi.
Haka ne.
To amma tunda Allah Ta'ala ba mu san shi ba, ba ma sa wannan lokacin. To sai kika sa wannan lokacin da aminiyarki. Kuka zo za ku tattauna, ta baki lokaci, ta bar duk abin da take yi. Ƙila ma inda yara an ajiye su a gida ko an je wani waje daban. Sai da kuka zo za ku yi hira kawai sai ki ɗauko waya ki hau chatting ko kuma ki ɗauko littafi ki hau karatu ko ki hau rubutu.
Gaskiya ne.
Me za ta gani?
Wulaƙanci.
Wulaƙanci, baki girmama ta ba.
Gaskiya ne, tunda takanas ta ɗauko ƙafa ta zo wajenki.
Ta ɗauko ahsan. To amma rashin girmamawar da muke wa Allah Ta'ala ta wuce nan.
Gaskiya ne.
Zai kira mu mu zo mu yi sallah, aƙallan kenan sallah, sallah. Zai ce mu zo mu yi sallah, muna tayarwa ba mu san sanda za mu ce assalamu alaikum ba. Ma'ana duk tunaninmu ya tafi.
Gaskiya, ko da yaushe waswasi ya shigo ciki.
Waswasi da rafkanuwa. Duk tuna me zan yi, me zan wani ma yana sallah yana kallon TV, kan labari ya wuce shi ko kuma kan wani fim da yake kallo ya wuce shi, gashi kuma lokacin sallar zai fita.
Me zan yi? Ina idan.
Saboda haka dole a gaban TV ma zai yi sallah.
Gaskiya ne.
Ko kuma mutum akwai fa inda zai iya zuwa ya keɓance ya sallah, amma kuma zai iya yi gaban yara suna hayaniya, suna tsalle, rediyo a kunne, waccan tana waya, wannan tana waya. Kawai so ai ana sallama daga sallah za a ce wance kin ji labarin kaza, wance ina ka, ma'ana daman tunanin da yake cikin
Ninta duk akan wannan labari yake.
da mutum tunaninsa akan Allah Ta'ala ke ba yanda za a yana idar da sallah ya shiga wani bahasi.
Gaskiya ne.
Saboda har yanzu wannan yanayin da yake ji a gaban Allah Ta'ala ke har yanzu bai sake shi ba. Har yanzu yana tare da shi. To kamar haka ne fa ya kira mu, ya tanadar mana lokacin da shi ya ce daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza lokacin sallah kaza ne.
Na'am.
Amma saboda ba mu san shi ba, shi yasa ba za mu so shi ba, shi yasa ba za mu iya girmama shi ba. A lokacin sallah, a lokacin ƙila ma wani an kira sallah, wani lokacin za mu jiƙa wanki, wani lokacin za mu fara wanke wanke, wani lokacin za mu yi kaza, za mu yi kaza.
Gaskiya ne. Ko kuma girki zan ɗora.
Lokacin zan ɗora girki, lokacin zan yi wannan. Sai ƙarshen lokaci rana ta kusa faɗuwa, ko in asuba ne rana ta kusa fitowa, sannan in farka daga bacci ko ma menene, sannan sai a je a yi ta zu a yi a gama. Muna da lokacin komi da kowa banda Allah Ta'ala. To ba yanda za a yi mu ga ci gaba a rayuwarmu.
Gaskiya ne.
Alhali Allah Ta'ala ya ce bawana da ni ne za ka samu dacewa.
Gaskiya ne, mu ga daidai. Gaskiya ne.
Duniyarka da lahirarka da ni ne, idan ka kula da ni arzikinka zai yi yalwa, musibu zan kauda maka da su. Da ni ne za ka samu jin daɗi da kwanciyar hankali a rayuwar duniya.
Na'am.
Duk yanda mutum farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa da nutsuwarsa ta kasance a rayuwar duniya, haka zai tashi a lahira. Duk yanda mutum ya zamanto cikin hargitsi da faɗa da tsawa da shan magani ne da mummunan zato da menene, ƙabarinsa ma haka yake.
Duk dai abun da bai dace daga gare shi ba.
Da ya shiga zai ga haka yake. Ba wani bambanci. Yanda mutum ya rayuwa a duniya haka zai tashi a lahira. Yanda mutum ya rayuwa mai daɗi yayi zai ji mai daɗi, in mara daɗi yayi haka. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka ne.
Yana ta cewa, yana ta cewa, amma a'a. Me yasa? Me dalilin da muke ganin kawai ita sallah dole ce? Dole mu yi ta? Ba ma ganin ta a matsayin abincinmu na ruhi, ba ma ganin ta a matsayin wani lokaci ne khas da Allah Ta'ala ya mana ni'ima mu zauna mu hira da shi.
Gaskiya ne.
Ba ma ganin ta a matsayin ita ce hanya siraɗin ko kuma gadar mu da za ta isar da mu zuwa ga Allah Ta'ala, saboda ba mu san kanmu ba, in ba mu san kanmu ba, ba mu san Allah Ta'ala ba. In ba mu san Allah Ta'ala ba, ba za mu so shi ba, in ba mu so shi ba, ba za mu iya kiyaye dokokin shi ba.
Gaskiya ne.
Shine natijar.
Gaskiya ne.
Bari mu bar bahasin haka dole. To sannan wa iyyaka nasta'in, a gurinka kaɗai ake neman taimako.
To. Na'am.
Wannan shi ma yana nuna min faƙiranci na bawa da kuma rashin buƙata na shi Ubangiji.
Haka ne.
Da Allah Ta'ala ba shi da buƙata, bayi su suke da buƙata.
Na'am. Haka ne.
Ko mun ƙi ko mun so, a gujin shi muke nema.
A gun shi muke nema. Na'am.
Ko mun ƙi ko mun so muna cikin ni'imarsa. Ko mun ƙi ko mun so muna cikin ni'imarsa. Ko wani lokaci mutum kawai cin abinci yake, zai saka loma a baki, yana sakawa zai ji yawu ya zo.
Na'am.
Yawu ya taimaka mishi wajen abincin ya yi laushi. Ga haƙori da Allah Ta'ala ya saka ya tattauna shi ya dagargaje. Ga harshe da zai tura shi ya shiga da shi.
Na'am.
Yanzu in Allah bai so ba, a maƙogwaron mutum zai tsaya. Ba zai tafi ba.
Haka ne wannan. Ba zai tafi ba.
Ba zai tafi ba.
Gaskiya ne.
To ka ya tafi, wannan ni'ima ce mutuna wani abincin shi kawai ruwa ne ake ƙara masa, ba zai iya cin abincin nan ba.
Haka ne.
Wani kuma ba zai iya ci ta baki ba, sai dai a tura masa ta hanci.
Ta hanci. Haka ne.
Wasu kuma ba ma haka ba, abincinsu ba irin na mutane ba ne saboda rashin lafiya. Sai dai ruwa Ko kuma magunguna. To ba abin a gode wa Allah ba ne?
Na'am.
Kiga lahaza lahaza bawa yana cikin neman taimako na Allah, ƙishirwarsa sosai.
Gaskiya ne.
Amma duk mai da hankalinmu ga wasu, ba wanda muka fi mantawa irin Allah Ta'ala.
irin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Malamanmu suna cewa mazlum na farko a duniya wanda aka zalunta Imam Ali.
Na'am.
Wasu malaman suka ce a mazlum na farko Allah Ta'ala. Shi ya maka ni'ima, shi ya maka komi, amma saboda rashin godiya na bawa sai kiga mun manta da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
A cikin ayoyi da dama a Alkur'ani yana gaya mana idan mutum ya shiga cikin wani yanayi na takura sai a tuno Allah. Sai a kira Allah mukhlisin da ikhlasi ake kiran Allah.
Na'am.
Za a kira Allah a nemi taimakon shi da tsantsar ikhlasi ya taimaka. Idan ya taimaka mutum ya ga ya fita daga cikin wannan yanayi na takura ɗin sai ya manta.
Gaskiya ne.
Ya manta waye Allah Ta'ala.
Tunda dai ya fita daga cikin matsalar da yake.
Yawwa. Saboda ɗaya daga cikin mutum inda ake so a tabbatar mana cewa ɗan adam, kowane ɗan adam fitirarsa tana nan kuma fitirarsa ta san Allah, shine mutum ya sawwara duk wanda ma bai yadda akwai Allah ba kwata-kwata, ya sawwara yau gashi a cikin jirgin sama.
Na'am.
Jirgin sama zai yi haɗari. Mun san cewa jirgin sama dukkan wanda yake ciki taimako yake nema, ba wanda zai iya taimakon wani.
Haka ne.
Hatta waɗanda suke gudanar da shi ɗin ba za su iya wa wasu wannan waɗanda suka hau jirgin nan wani taimako ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sai dai kawai a ce maka to ga wannan riga da zaka sa ta iska ko wani dai abu mai kama da haka. Amma za ki ga kowa babu wanda zai ta kanshi yake.
Haka ne. Ta kanshi yake.
Ba wanda zai iya taimakon ba wanda yake tunawa da wani.
Ba wanda yake tunawa da wani.
To a nan mutum a nan mutum zai ji a can ƙasan zuciyar shi akwai wani wanda zai iya taimakon shi.
Kowa yadda zai yi ya tsira. Na'am. Gaskiya ne.
Wanda ba a cikin wannan mutanen yake ba. Baya cikin waɗannan mutanen da nake tare da su, amma yana nan zai iya taimako na. Waye? Allah Ta'ala.
Na'am.
Ma'ana duk yanda mutum ya kai ga ɓata, ya zama koma babban ɗagutu ne a duniya, idan ya shiga wannan yanayin wannan fitirar tasa za ta motsa. Fitirar mu tana nan, sai dai mu ta rurrufe ta da munanan ayyuka. To za ta motsa.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Sannan a cikin Suratul An'am ne aya ta 102, aya ta 101 Allah Ta'ala ya lissafo wasu ayyuka kenan da yake wa bayi na ni'imomi.
Na'am. Na'am.
To amma da yake mu kawai muna so mu faɗi shi Allah Ta'ala ɗin ne. To aya ta 102 sai yake cewa zalikumullahu rabbukum.
Na'am. Na'am.
Ma'ana wannan Ubangijin da ya muku ni'imomi ɗin, wannan wanda ya yo ku ɗin nan, wannan wanda ya muku abubuwa iri daban-daban, to shi ne Ubangijinku.
Na'am.
To kin gani a nan ma Allah Ta'ala ya daɗa gaya mana ko shi wane ne.
Wane ne? Gaskiya ne.
Yawwa. Shi ne mamallakinku, shi ne mai gudanar da ku, shi ne mai kare ku, mai azurta ku, mai muku komi.
Na'am.
Sai a ci gaba ya ce la ilaha illahu zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangijinku kuma babu wani fa sai shi.
Gaskiya ne.
Yawwa. La ilaha illahu, babu wani sai shi. Ku tabbata cewa wannan Ubangiji shine ƙwaya ɗaya rak kuma babu wani fa sai shi.
Sai shi.
Ko mun ƙi ko mun so babu wani sai shi. Shine wannan wanda ya mana ni'imomi, shine ya azurta mu, shine ya mana komai.
Gaskiya ne.
Sannan a ci gaba ya ce khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai, to fa'buduhu, ku bauta masa.
Gaskiya ne.
Allah shine Ubangijinku, babu wani sai shi. Sannan kuma shi ya halicci komi da kowa, komi da mutum yake tunani.
Na'am.
Komai ɗan ƙanƙantar ƙwaro da za mu gani, wani ma ba ma iya ganin shi da ido. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Komi ƙanƙantarsa yana sane da abin shi, kuma shi ya yi shi, kuma shi yake kula da shi, shi yake azurta shi, shi yake ba wa na cikin ruwa abinci, kifayen cikin ruwa shi yake ciyar da su, na kan wanda ba cikin ruwa shi yake ciyar da su.
Haka ne. Gaskiya ne.
Komi yana sane da kayan shi. Khaliqu kulli shay fa'budu, ku bauta masa. A wani guri
To malama, za mu ɗan je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ɗora.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi ɗan takaitaccen hutu, malama tana mana bayani ne. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora inda ta tsaya.
Muna magana dai akan siffofi na Allah Ta'ala, inda muka karanto wannan aya zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu, sannan kuma khaliqu kulli shay fa'budu. A wannan aya Allah Ta'ala yake cewa hal min khaliqin, hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Akwai wani khaliqi mai halitta wanda ba Allah ba, wanda yake azurta ku daga sama ne ko kuma daga ƙasa? Daga sama yana zubo mana da ruwan sama.
Gaskiya ne.
Yana ana saukan mana da arzikokinmu da aka riga aka tabbatar mana da su.
Gaskiya ne.
Sannan kuma daga ƙasa yana fito mana da tsirrai da za mu ci ko kuma mu yi magani ko kuma mu gina gida da su ko kuma mu yi tufafi da shi ko kuma mu yi amfaninnikanmu da shi. To shin akwai wani Ubangiji wanda ba wannan ba?
Gaskiya ne, babu.
Wanda ya halicce ku kuma yake azurta ku? Wannan abin tambaya ne ga mutum, amma wane mutum? Abin mutum ya zauna ya yi tunani ne, amma ga mai hankali.
Gaskiya ne.
Ga mai hankali. Wasu tambayoyin da Allah Ta'ala yake mana ba wai yana buƙatar amsar mu ba ne, yana buƙatar mu zauna mu yi ta'ammuli a kai. Shin akwai wani ne bayan shi?
Gaskiya ne.
A wani gurin kuma ya ce afa ghairallahi a'budu ayyuhal jahilun. Saboda me ya ce ayyuhal jahilun? Saboda jahili ne zai je ya bauta wa wani Allah.
Gaskiya ne.
Jahilin da bai san kanshi ba, bai san Allah Ta'ala ba.
Gaskiya ne, bai san yadda zai iya.
To shi ne bai san yadda zai bauta wani ba, zai je ya ɗau wani ya bauta masa. Ko wanda suke bauta wa rana, ko wanda suke bauta wa abin da suka sassaƙa da hannayensu, ko wanda suke bauta wa wasu halittu, don akwai waɗanda suke bauta wa ɓera ma.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ɓera ma suke bauta musu, yawwa saniya.
Irin saniya. Ɓera,
Za ki ga ɓera an bashi abinci ya ci, wanda ya ci suke ci wai albarka. Ma'ana ya samu abincin albarka. Alhalin makruhi ne ma a ci sauran ɓera saboda akwai cututtuka da zai iya sakawa a jiki.
Da yake saka a ciki.
To me yasa? Saboda jahilci. Sun jahilci kansu, shi yasa suka jahilci Allah, shi yasa me suka bauta wa.
Suka bauta masa.
To ko masu irin wannan bauta, ko kuma a'a wa'inda ma mun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma ba mu san kanmu ba, ba mu san Allah ɗin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kawai mun ƙila mun taso mun ga mu iyayenmu suna addini, mu ma muna, shikenan addinin gado ne.
Gaskiya ne.
I'tiqadat ɗinmu ya ne ya kamata mu tabbatar da su? Ba mu tabbatar ba. Yanzu muka aka tambaye mu me yasa muka yarda Allah ɗaya ne, ba za mu iya ba da amsa na ilimi ba.
Haka ne. Gaskiya ne, za mu ce ai mu ma mun taso kawai mun gani ana yi.
Mu ma mun ji ana Allah ɗaya ne. Yanzu mutum ya je kabari aka ce masa me yasa in Allah shi guda ɗaya ne, ai ba wannan harshen namu ne zai magana ba ko?
Gaskiya ne.
Harshen mu ne wannan, harshen shiru zai. To za mu iya ba da amsa? Ba mu da ilimi a kai. Yanzu in aka ce me yasa ka yarda Allah shine Ubangijinka? Mun ce mun ga iyayenmu na yi. To irin wa'annan da abin da suka ƙudirce ba shi da ƙarfi, ba a kan ilimi ba ne, to za a iya samun wanda za su ɓatar da su a sauƙaƙe.
Gaskiya ne.
Sai su shigo musu da shubuhohi, sai ki ga ya hargitsa mutum tunanin shi.
Gaskiya ne sosai.
Ƙila ma babu Allah ɗin.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ƙila ma ba abin bauta ba ne. Saboda me? Saboda mun jahilci abun. Ko kuma idan da za a tambaye mu me yasa ya yarda cewa akwai lahira, ba shi da ilimi a kai.
Gaskiya ne.
Me yasa aka ce ka bauta wa Allah? Ba shi da ilimi a kai. To kin ga a sauƙaƙe zai iya saɓa wa Allah, kuma a sauƙaƙe za a iya ɓatar da shi.
Haka ne.
Sannan a wani ayar Allah Ta'ala yake cewa afa gaira dinillahi yabgun, shin za ku ɗauki wani addini, ma'ana mu zaɓi wani addini ba na addinin Allah Ta'ala ba?
Na'am. Na'am.
Ba wanda ya ajiye. Menene addini? Menene addini da muke cewa addini Allah ya kawo shi? Ko addinan da suka gabace mu, wanda kamar addinin Yahudu, addinin Nasara, ko kuma mu wannan addinin namu, addinin Islam.
Nasara.
Addini shine Wasu bayanai, wasu dunƙulallun bayanai da Allah Ta'ala ya ba wa bawansa ko bayinsa ma'asumai, zaɓaɓɓu, waɗanda ba sa saɓon Allah, ba sa mantuwa, ba sa kuskure, ba sa wani saɓo, ya ba su domin me?
Na'am. Na'am. Gaskiya. Saɓa masa. Gaskiya.
Su kawo wa bayin shi.
Gaskiya ne. Domin su ɗoru a kan hanya.
Idan su kuma bayin nan, wannan bayanan shi ne zai taimake su su sami yardar Allah, su sami jin daɗin duniyarsu da lahirarsu, sannan kuma su isa ga hadafinsu na halitta.
Haka ne.
Wannan shine addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, su ɗoru a kan hanya madaidaiciya.
Su ɗoru akan hanya madaidaiciya.
Na'am.
Wasu dunƙulallun bayanai Allah Ta'ala zai ba wa imaminsa, manzansa, annabinsa ma'asumi ya kawo.
Na'am.
Idan shi kuma ya kawo, tunda abu ne a dunƙule, bayanai ne suna buƙatar bayani, suna buƙatar tafsiri, suna buƙatar a fito da abu. To shi wannan bawan nashi zaɓaɓɓen ma'asumi shi zai yi wa al'umma bayani.
Na'am.
Ya ce to mutane, misali, Allah Ta'ala ya ce ku yi sallah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya za mu yi sallah? A wane lokaci za mu yi sallah? Da wane tufafi za mu yi sallah? Raka'a nawa za mu yi sallah?
Na'am.
Guda nawa ake yi a rana? Ya ya kamata mu yi? Da tsarki za a yi ko ba da tsarki ba? Idan mun tsinci kanmu inda babu ruwa, ya za mu? Idan duk waɗannan ƙananan jawaban shi wannan imamin, wannan manzon, wannan annabin, ko ma wane ne da Allah Ta'ala ya aiko mana da shi, ko kuma bayan ya aiko shi magadansa wanda za su gaje shi, su za su yi mana bayani.
Shi zai fayyace.
Wannan shine addini.
Haka ne.
To me yasa mutum zai ɗauki wani abu bayan wannan?
Gaskiya ne.
Wanda ya yo ka ya sa maka wannan jawaban ya ce a'a kai ba ka so. Jahilci.
Gaskiya ne.
To sannan a wani guri ya ce afa hukumul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukma.
Na'am.
Yake cewa jahilai su ne za su zaɓi wani ya musu hukunci, wani ya sa musu doka, wani ya sa musu tsarin rayuwa.
Gaskiya.
Ba me? Ba Allah Ta'ala ba. Alhali Allah Ta'ala shi ya fi iya kowa yanke hukunci, shi ya fi cancanta, shi ya fi sanin komi da kowa. To waɗannan ayoyi suna daɗa nuna mana cewa wajen Allah da ahalinsa wanda ya aiko su da bayanai su ya kamata mutum ya je ya nemi ilimin yadda zai san kanshi, ilimin yadda zai san waye maƙiyi shi, yadda zai rayuwar duniya samu jin daɗi da kuma dacewa a lahira.
Na'am. Haka ne. Tsira. Haka ne.
To a wani gurin kuma daidai Allah Ta'ala yake cewa inna rabbaka huwal khallaqul alim.
Na'am.
Shi wannan ubangijin naka shine mai halitta, ya halicci komi da kowa kuma masani ne.
Na'am.
Khallaq kamar zai zamanto ya halicci komi ko kuma mai yawan halitta.
Haka ne.
Komi da muka sani shi ya halitta kuma alim ne, masani.
Haka ne.
Sannan wani gurin kuma ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum.
Na'am.
Duk shi ma yana nuna mana siffofi ne na Allah Ta'ala. Allah Ta'ala idan kai ɗaya ne shi na biyunka ne, idan mu biyu ne shi na ukunmu ne, idan mu uku ne shi ne na huɗunmu.
Haka ne. Na'am.
Saboda haka a ko'ina yana tare da mu.
Yana nan.
Ko ba haka ba, shi ya tattara komai, ya komai yana cikin shi.
Gaskiya ne.
Ba yanda za a yi a ce yau ina wajen da babu shi, ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Sannan a wani gurin ya ce la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama.
Haka ne.
Duk dai siffofin shi.
Na'am.
Idan yana tare da mu kuma babu wani abin da zai ɓoye masa a cikin sammai yake ko a cikin ƙasa. Shi ya halitta kuma ya san abin shi.
Na'am.
Kamar wani a cikin mutane, wani zai iya ya ƙera wani abu amma bai san inda za shi ba, bai san ina yake ba.
Gaskiya ne.
Misali wanda ya ƙera waya ko a wata ƙasa yake, to ƙila a tsince ta a wata ƙasa.
Na'am.
Zai san inda take? Zai san hannun wa take?
A'a.
Shi da kawai ya yi aikinsa, ya ƙirƙira kayansa. Ko kuma wanda suka ƙirƙira kayan gida, ko suka ƙirƙira wani abubuwa, ko wanda ya yi abubuwa iri daban-daban, ko tufafi ko waye.
Gaskiya ne, ya gama. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kawai ya san ya yi. Mutane sun zo sun siya an tafi da shi, shikenan. To amma shi Allah Ta'ala bayan ya ƙera abin shi, ya tsara to kuma bai ɓoye masa.
Gaskiya ne.
Ya san komi inda yake, ya san kowa.
Gaskiya ne, ya san komai.
La yakhfa alaihi shay'un, babu wani abu da zai ɓoye masa daga ganin shi.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau. Wani gurin kuma ya ce allazi khalaqa samawati wal ardi wa ma bainahuma. Shi ya halicci wannan saman, ya halicci ƙasa, ya halicci Abin da yake tsakanin sammai da ƙasai.
Na'am.
Za ki ga cewar masu bincike, masu ilimi, manyan masana, ana ta bincike da neman sani akan halittar Allah Ta'ala ne, ko dai a sama ko kuma a ƙasa Ne ko kuma a tsakiyar su, ko ba haka ba?
Ko ƙasa. Haka ne.
Su ne dai abin da anan muke ta mutsali, anan muke ta bincike-bincike akan komi ne anan ne. To ya ce shi duk yayi wannan, duk shi yayi wannan.
Gaskiya ne.
Lokaci ya ƙure? Aha. To wannan yana da nuna mana idan duk shi yayi wannan. To bayanan ba za su ƙare ba, amma dai tunda mun ta faɗa dama hadafinmu shine mu san maƙiyinmu, amma saboda dole yana buƙatar shimfiɗa da muƙaddima, dole muka ɗauko irin waɗannan bayanai ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna neman Allah Ta'ala ya sanar da mu kansa, ya kuma ba mu ikon mu ma mu je mu nemi sanin kanmu domin mu ɗauke shi shine babban masoyi, babban abin bauta.
Amin. Ilahi ya Rabbi. Gaskiya ne.
Saboda gaskiya idan mutum ya san kanshi, to a sauƙaƙe zai san Allah Ta'ala.
Na'am.
Kamar wannan hadisin da yake cewa wanda ya san kanshi ya san Allah Ta'ala.
Haka ne.
Kuma duk wanda ya san Allah Ta'ala zai gane yana cike da kamaloli.
Na'am.
Kuma ba shi da wani naƙasu ko guda ɗaya. Mutum zai gane shi wannan wanda yake nema ɗin shi ne.
Haka ne.
Kamar ni dama abin da nake ta nema, nake ta lalube Allah ne, gashi na samu. Mutum yana sanin shi da gaske zai gano wannan.
Gaskiya ne.
Dama ni abin da nake ta nema, nake ta so in samu shine Allah. Ni ina son wanda bai gajiya, duk sanda na ce ya bani abu zai bani. Kuma in ya bani ba zai mun gori ba.
Gaskiya ne.
Ina neman wanda idan na yi kuskure zan ce ya haƙura ya yafe mini ba tare ma da ya ma tuno min da laifin da na ba.
Gaskiya ne. Ya gafarta Gaskiya.
Misali wani idan kai masa laifi ka zo ka ce ya yafe mini, ya ce amma abin nan da kan baka ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, ka tuna da kai min kaza, kai min kaza. Wani sai ya gaya maka haka ko?
Haka ne. Eh, sai ya gaya maka na Gaskiya.
To shi Allah baya haka. Murna yake, farin ciki yake idan bawa ya dawo. Baya ga ma ya yafe, a'a mummunan halin da muka yi masa ya canja mana shi kyakkyawa. To kin ga bawa yana neman wani.
Haka ne.
Bawa yana neman wani kamili wanda ba shi da naƙasu, ta ko'ina ya cika.
Na'am.
Duk abin da nake so zai bani, duk abin da nake so yana da shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Bawa yana neman duk sanda ya nemi wani ya samu.
Haka ne.
Ba tare da ya jira an bashi lokaci ko kuma a ce yanzu hutawa yake ko bacci yake ko a ta ja masa rai ba.
Gaskiya ne. Ko kuma a yi ta ja mai rai. Gaskiya ne.
Misali za ki ga a ce ana raba wani abu amma sai an hau layi, mutum sai ya gaji. A hawa layi ce sai na hau layi, wannan dogon layin sai na jira.
Gaskiya ne.
Ko kuma a ce ina so in gana da wani, a ce to yanzu yana da zama, yanzu bacci yake, yanzu hutawa yake, yanzu ba lokacin aiki bane, yanzu je ka dawo.
Gaskiya Yanzu bacci yake, Gaskiya ne.
Ɗan adam yana son wannan?
A'a.
To Allah Ta'ala ba haka yake ba. Kin gani Allah mutum bawa irin Allah yake.
Gaskiya ne.
Duk sanda na so kiran shi ina cewa ya Allah zai ce min labbaika. Ba za mu ji amma zai amsa.
Haka ne.
Ba yanda za a yi mu kira shi yake amsa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda a'imma da manzanni mun musu sallama, ai amsa sallama wajibi ne ko?
Na'am.
Yin ta mustahabi ne amma amsa ta wajibi ne. To ba yanda za a yi mutum ya ce misali assalamu alaika ya Rasulallah a ce manzo bai amsa masa ba, zai amsa masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai dai mu mu ce ba ma ji.
Na'am.
To kin ga bawa yana neman wanda da ya kira shi zai amsa masa. Wanda da ya nemi abu a wajensa zai ba shi.
Haka ne. Zai masa. Haka ne.
Wanda da ya duk motsin da ya yi yana ganin shi, yana tare da shi, yana kulawa da shi, yana azurta shi, yana masa.
Na'am.
To fa duk Allah Ta'ala ya haɗa wani. To kuma bawa me yake nema da zai tafi neman wani Allah ba Allah ba?
Gaskiya ne.
Babban masoyi shine Allah. Kuma wani abin kamar albishir zan ce, idan mutum da gaske ya miƙe yana so ya san kanshi, yana son ya san Allah Ta'ala, Allah Ta'ala zai taimake shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Tabbas zai taimake shi, ba zai taɓa barin shi ba. In dai da gaske yake Allah Ta'ala ya san har zuciyar shi da gaske yake, tunda shi mai shi innahu alimun bi dhati sudur ne, ya san me yake gudana a cikin zuciyoyinmu.
Haka ne. Na'am.
Ya ga da gaske mutum so yake, zai sanar da shi. Kuma idan bawa da gaske ya zo wajen Allah Ta'ala yana neman ya sa masa soyayyarsa, zai sa masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Shi ya ce ku yi ud'uni astajib lakum.
Na'am.
Ku kira ni zan amsa maka. Kuma shi ya ce A cikin Alkur'ani sai ya ce wa Manzo sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Inni fa inni qarib. Na'am.
Idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka ce musu ni ina nan kusa da su, a kusa nake, ina nan kusa da su.
Na'am.
Ujibu da'awata da idza da'an.
Iza da'an. Na'am.
Ina amsa duk wanda ya kira. To me yasa ya yi alƙawari kuma wane ne ya fi cika alƙawari in ba Allah ta'ala ba?
Gaskiya ne.
To mutum ya so ya san shi da gaske, ya miƙe kuma ya tafi neman ilimin, zai ba shi. Ya nemi taimakon shi, zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Ya nemi ya sa masa son shi, zai sa mishi. Matsalar mu ne ba mu motsa ba.
Gaskiya ne.
Mutum sai ya motsa, sai Allah ya sa albarka.
Haka ne.
Kamar mutum ne yana so ya noma, sai ya ajiye abin da zai shuka, ya ce Allah ta'ala ka fito mini da shi.
Na'am. A'a.
Zai fito? Sai ka je ka gyara wajen.
Gaskiya tunda sai
Shi ƙasar da za ka yi gona.
ka yi kunya kunya.
Ka yi ahsantum, ka yi, ka gyara, ka zuba, ka rufe kuma Allah ta'ala ya kawo ruwan ka kula da shi, ciyayi sun zo ka kawar da su, ka sa abin da zai sa kar ƙwari su zo su cinye amfanin gonan, ka yi wa sai ka ga ya fito.
Ka zuba. Ka zuba taki da komai da komai. Na'am.
To mutum yana harɗe yana zaune zai ce Allah ka sanar da ni kaina, ka sanar da ni kanka, ka ƙara min soyayya ka, ya yiwu?
Haka ne.
Ba zai yiwu ba.
Sai mutum ya tashi ya nema.
Kuma hanyar dai ita ce nan. Kuma wani ƙarin albishir shine idan mutum ya tashi ya nema ɗin, ya san Allah, ya so shi, shi kenan an gama. Kawai mutum ya fara ne.
Gaskiya ne.
Idan ya fara ya tafi ya jure wahalar farko, to na biyun daɗi ne. Saboda me? Saboda soyayyar Allah da Allah zaƙi ne da ita.
Gaskiya ne.
Daɗi ne da ita. Mutum zai ji ba zai iya,
Saɓa masa.
ba zai iya canza wani da Allah. Daman saɓo ma ba a magana. Ba zai iya canja wani da Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Zai ga cewa a awa 24 ba zai iya awa 24 cur bai yi hira da Allah ba, bai gana da Allah ba. Ba fa wai sallah ba fa. Sallah dama wannan dole nan zai gana.
Na'am. Gaskiya ne dole ce.
Amma a baya ga sallah zai ga ba zai iya ba. Ba zai iya ba a ce awa 24 ban zauna na gana da babban masoyina ba.
Na'am.
Na yi hira da shi, na masa kuka, na gaya masa me nake so ya mun ba.
Buƙatuna ba.
Mutum ba zai iya ba. Ya za idan kika ga wasu suna soyayyar junansu, ko da ba su haɗu da juna ba ana ƙoƙari me? A tura saƙo awa 20 ko a kira waya.
A tura saƙo, ko a kira waya. Sai ki ga ma a awa 24 nan wani an yi sau biyar.
An yi wani sau nawa. Ko kuma yanzu za a rabu da juna amma ana zuwa gida za a buga waya.
So za a kira waya. Na'am.
A ce da na rabu da kai ban ji daɗi ba ko wani abu mai kama da.
Gaskiya ne.
To idan mutum ya so Allah ta'ala linkin ba linkin ɗin haka ba zai taɓa yiwuwa ba ma.
Haka ne.
Kai ba ma wai dole sai ya ware guri wajen hayaniya ko wajen da ba hayaniya ba TV ba, a'a, tafiya yake hira yake da Ubangijinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Zama yake hira da Ubangijinsa yake. Wani sai dai kawai kiga yana ta murmushi saboda shi kaɗai san me yake ji. Shi ya san irin daɗin da yake ji saboda shi wannan Ubangijin ya ce kullum ina tare da kai.
Gaskiya ne. Na'am.
Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid.
Na'am.
Yana kusa kusa da bawa fiye da ma wani jijiyar wuyan bawa. Yana tare da to mutum yana tare, yana ji yana tare da shi ko da yaushe zai yi hira da shi.
Gaskiya ne.
Kamar yaro ne, duk sanda ya ji hannunsa yana hannun mahaifiyarsa hankalin shi kwance.
Gaskiya ne.
Zai tsallaka titi, zai ji ya fi nutsuwa.
Gaskiya ne. Ya fi nutsuwa.
Ko wani abu ya same shi zai ce mama, komai mama, komai zai koma ga mama, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To mu Allah aƙalla kamar yadda yaron nan yake yi wa mahaifiyarsa, abinci mama, tufafi mama, tsafta mama, tsallaka titi mama, komi mu ma muyi wa Allah haka.
Haka ne.
Komi mu ce Allah. Yanda wata uwa ma ƙila ta gaji, ko ba haka ba, amma da dama ma uwa ba sa gajiya in yaro ya ce mama, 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 wata ko bacci take za ta farka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba ta gajiya.
Haka ne.
To balle kuma shi Allah ta'alan baya baccin, baya gyangyaɗi, baya gajiya. Duk sanda ka ce Allah kaza, daɗi yake. Ya fi so ma ka nema.
Gaskiya ne.
Soyayyar Allah da Allah daɗi ne da ita.
Na'am.
Zaƙi ne da ita 'yan uwa. Mu yi ƙoƙari mu nema shi ya ba mu. Amma mu tashi mu motsa kuma tabbas zai ba mu.
Gaskiya ne. To.
Saboda ya yi alƙawarin cewa in dai muka kira shi, shi mai amsa mana.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Lokacin mu yayi. Zama na gaba sai mu ɗora.
Insha.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin.
A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya, sai Allah ya sake haɗa ma zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barkan ka.
A zaman da ya gabata, Malama ta mana bayani ne akan siffofin Allah Subhanahu wa Ta'ala, har ta kawo mana ayoyin Alƙur'ani mai girma da ruwayoyi na a'imma alaihimus salam. Yanzu zan koma ga malama domin mu ɗora akan tambayar mu ta gaba. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kin mana bayani ne akan siffofin Allah Subhanahu wa Ta'ala, har kika kawo mana ayoyin Alƙur'ani da ruwayoyi na a'imma alaihimus salam. Yanzu za mu ɗora ne daga tambayar mu ta gaba. Shine tambayar mu ta gaba: idan mutum ya san kansa, a wasu gurare zai samu dacewa da nasara?
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda kuka yi mana wannan tambaya, tana da muhimmanci gaske, duk da dai mun ɗan yi bayanai kaɗan a wasu zaman mukanmu da ya gabata.
Gaskiya.
To dai muna nan a cikin shirinmu na sanin babban maƙiyinmu shaiɗan, da muka ce sai mun san kanmu zai taimake mu mu san maƙiyinmu.
Na'am.
To kuma ina ya kamata mu nemi ilimin sanin kai da maƙiyinmu da yadda za mu yi rayuwa domin mu ci nasara a kan shi? Shi ne muka ce a wajen wanda ya yo mu, wanda ya fi saninmu, wanda ya halicci komai. Shi ne muka faɗi siffofi na Allah Ta'ala wanda muka yi ƙoƙarin janyo hankalin kawunanmu duka.